Ce shi Salelan kullum yana cikin gidan nan yana shawaginsa. Idan na rasa ido na rasa ji ne. Wallahi idan baka zo ka mai da ni mai ludaya ba sai na ci mutuncinka. Ka faɗa min nan ɗin wace uwar nake tsinanawa, me nake ɗauka baya ga kulle da kuke a ɗaki kamar gidan kasho. Inna Talla ne da ta fito ta tsaye a tsakar gidan ke ta zuba ruwan masifa. Baki cike da kumfa tana hargagi. Gashi babu idanu. Kande da ke tsaye cikin rashin sanin mafita ta ce, "Yaya, ki yi haƙuri don Allah, malam yana iya bakin ƙoƙari wajen nemo yaron nan." Cikin harzuƙa ta katse ta, "Ke Kande, kin rufe min baki ko sai na sheƙa miki mari, munafukar mata. Kullum da na yi magana ki wani fiffiƙe ki gwada min yana ƙoƙari akan hakan, gwada min ƙoƙarin, na ce gwada min ƙoƙarin." Gefe tai tana murmushi jin za ta sheƙa mata mari kamar mai idanuwa. "Allah ya baki haƙuri, ke ma ya baki idan da daɗi, mara kunya kawai." Sumsum ta wuce ta bar wajen, dama ita ɗaya ta rage a gidan, sauran duk sun tafi jeji. Ina nan ina jiran dawowarsu, ba inda zan je, gara wai a yi ta ta ƙare, idan da Salele ne ya ɓata da tuni kun ja mayafi kun shiga duniya neman sa. Ni kun bar ni kullum cikin zulumi da tunanin nawa ɗan. Ta sake gyara tsayuwarta don zaman jiran dawowar mutanen gona. Kowa tuba don wuya ba lada, Inna Talla dai tun tana iya tsayuwa har ƙafarta ta gaza ɗaukar ta, ta nemi waje ta zauna. Daga zaunen ma gyangyaɗi take, hakan ya sa ta ja tsufanta ta yi ɗaki don sanya haƙarƙarinta a makwanci har lokacin ba wanda ya dawo. Tun daga yi mata sallah zuwa kai ta makwancinta zuwa yanzu da suke zaune ƙofar gida karɓar gaisuwa, gani yake al'amarin tamkar almara. Gani yake bata mutu ba, idanu kawai ya zuba ma saitin ƙofar gidan. Tamkar za ta fito su zauna ta yi masa hirar shirman nan nata. Addu'ar da yake Allah ya sa ya farka daga wannan mummunar mafarkin da yake yi tun ɗazu. Gashi nan dai zaune kamar mutum mutumi, abu ne mawuyaci ka iya gane halin da yake ciki. Baya ga fitar numfashi da kiftawar idanuwansa, babu wani abu da ke motsawa a jikinsa. Haba Afrin, kada ka bari tunani ya shige ka. Dadi da ya matso kusa da Afrin ne ya yi masa magana, ganin hawayen da ya ziraro daga idanuwansa zuwa kan fuskarsa ne ya sa ya katse maganar. Shiru ya na ɗan lokaci ya ci gaba, "Haƙuri da juriya shi ya kamace ka. Ka yi mata addu'a Afrin, shi tafi buƙata ba kuka ba." "Mai yasa Dadi, mai yasa tun a can ba ku sanar mana ba? Me yasa kuka yi mana bazata? Ka fi kowa sanin wani hali Aunty Lubna za ta iya shiga a wannan lokacin. Na tabbatar idan ni na daure a matsayina na namiji, ka sani ita ba lallai ta iya jurewa hakan ba. Da tun a can kuka sanar mana da komai na san za ku taushe ta kafin mu zo." Kuka ne ya ƙwace masa. Rungumo sai jikinsa ya shiga bubbuga bayansa yana magana. "Gudun faruwar hakan ya sa muka ƙi sanar da ku domin mun san shaƙuwar da ke tsakaninku zai iya jefa ku cikin wani hali. Ka yi ƙoƙarin riƙe kanka, ka ga taron mutanen nan duk sai kallon ka suke. Ka shiga ciki ka duba wani hali suke ciki." Ɗago kan da zai yi suka yi ido biyu da sarkin fada da ke ta galla masa harara. Shi a dole yana taya mai anguwa kishi. Gani yake kamar saurayinta ne. "Zan shiga ba yanzu ba Dadi, waye wancan da ya kima rawani tamkar ƙullin kayan wanki?" Ya tambaya yana kallon saitin da tawagar mai anguwa ke zaune. "Sarkin fada ne, wancan ɗayan kuma shine mai anguwa," Dadi ya bashi amsa. Banza girman ƙato, ƙaramin mai hankali ya fi shi. Idan ba zalunci ba kamar wancan a ce za a ba Zainab. Gashi ma Ubangiji ya karɓi abarsa, shi ma Baba Ilon ko makancewa yayi ne oho. Cewar Afrin da shi ma ke ta aike musu da saƙon harara. Ga kuma wani ƙululun takaici da ya gama tokare masa maƙoshi. Ji yake kamar ya tashi ya je ya shaƙo wuyan tsoho mai budurwar zuciyar nan. Domin shi ne sila, da bai ɓallo zancen aure ba da yanzu tana raye. Ranka shi daɗe, anya ba za mu bar wajen nan ba, sai kuskus ake yi kuma da alama duk kai suke kallo. Gani suke duk kai ne sanadin komai, da ba a ɗaga zancen aure ba da hakan bai faru ba. Cewar sarkin fada da ya dawo da fuskarsa ga mai anguwa. Bayan sake aika ma Afrin da wani mugun harara, kan suna haɗe yake maganar cikin murya ƙasa-ƙasa. Allah ko gara mu mu zo mu tafi, ni ma duk a tsarge nake. Ga kuma masassarar nan da ta dame ni sosai.
Mu yi musu sallama kawai mu wuce tun kafin a fara aiko mana da makaman ƙare dangi ta ido. Ka ga wancan matashin da ke saiti na, wannan da gani taƙadari ne, ina ga kuma saurayinta ne, ja'iri mai kama da ƙosai. Na hango sa sai saƙonni yake aikowa ta ido. Sallame su sai mu wuce. Sallama suka yi bayan sarkin fada ya sanar da su cewa masassara ta damu mai anguwa sakamakon faruwar wannan al'amarin. Kin gani ko? Na ce ki sassauta kukan nan kada ya ja miki zazzaɓi, amma tamkar zuga ki nake. Dubi yadda kike taɓarin sanyi kamar wacce aka iza ma shokin. Hajiya, a bi ta a hankali, kin san irin wannan sabo na kwana kaɗan ya fi shiga jiki. Ga kuma mutuwa ta farar ɗaya, dole abin ya dame ta.
Inno da ke jan carbi ta yi magana ganin yadda Momi ke yi ma Lubna da ke ƙudundune faɗa. Sai aka ce ta yi ta kuka, ashe ba za ta sanya ranta haƙuri ba. Duk wata shaƙuwa da suka yi ya kai shaƙuwar da kuka yi ke da kika haife ta. Yanzu ina za a samu asibiti nan kusa? Babu kan asibiti ɗaya ne kuma ba ma'aikata. Akwai saiwa ai, idan za ta iya sha sai a kawo mata, a yi haƙuri a bi ta a hankali. Da ƙyar aka samu ta sha maganin ta koma ta kwanta. Ni fa ina kamar ƙafar nan akwai karaya, ba za a kai sa wajen Malam Ɗahe ya duba ba kuwa? Kwanansa 2 fa kenan da dawowa gida, bayan ya kwana ɗaya a asibiti ƙafar za ta yi masa tsami. Cewar Badiya da ke kallon Kamal lokacin da suka shigo duba Hamisu a ɗaya daga cikin ɗakunan da ke gidan, wanda suka yi masa masauki. Na yi tunanin hakan, na ga har yanzu baya taka ƙafar. Bari in shirya sai in kai sa. Ficewa suka yi ya tafi ya shirya. Hamisu da tun lokacin da aka ambaci karaya ya ji damuwa ta ziyarce sa. Fatansa kai Allah ya sa buguwa ne ba karayar da suka ambata ba. Domin ko kwana 2 baya fatan ya ƙara a cikin garin nan ba don rashin lafiyarsa ba ma. Da tun da suka ɗauko sa daga asibiti zai ce su sauke su a tasha. Sai dai rashin kuɗin moto da baya da shi a yanzu, shi zai taka masa birki. Domin a cikin jakar kayansa ya sanya kuɗin tunda kuma lamarin ya faru bai bi ta kansa ba. Ta ransa kawai yake yi. Yanzu ko da ya samu lafiya ma dole sai ya nemi kuɗin moto. Gashi duk jarinsa ya haɗa cikin jakar. Tunowa da ya yi da gidan Alhaji Sama'ila ya sa ya ɗan ji sanyi. Amma da kunya ya koma a yanzu ya ce musu ga tsautsayin da ya afka masa. Tunda sun sallame sa wataƙila ma su ce ƙarya ya yi musu dama. Haka ya ta saƙe-saƙe har likita ya fito ya kama sa ya miƙe. Ya saƙalo hannunsa ta wuya ƙafa ɗayan a ƙasar ɗayar. Kuma ya ɗangale ta domin bai isa taka ta ba. Tsananin raɗaɗi da azabar zafi take yi masa. Badiya da ke tsaye jikin motar ce ta yi saurin buɗe masa ƙofar baya. Ya zaunar da shi sannan ya zagaya ya shiga, ta yi masa fatan alkhairi ta koma ciki su ma suka tafi. Sosai ya azabtu wajen Malam Ɗahe mai ɗori. Karaya ce a cinya kuma ta yi tsami sosai. Gida suka nufa bayan an gama da su. Yaya dan Allah tsawon wani lokaci zan yi kafin a kwance min wannan ɗaurin? Hamisu ya tambayi Kamal ganin zai fita daga ɗakin. Jiyowa ya ce Malam dai ya ce wata 4 ko 3 idan har jikinka na da kyau. Zai riƙa turo yaron sai yana duba ka. Hawaye ne ya wanke masa fuska lokaci ɗaya ya rabe koma ya kwanta. Ka yi haƙuri Kamis, insha Allah kamar yau ne za ka samu lafiya. Ka koma garinku. Kada ka sanya ma kanka damuwa, ka sake janyo wata cutar. Yana kaiwa nan ya fice, wata 4 ko 3 ya tambayi kansa. Ya ɗora da cewa inna ƙaddara ta yi sanadin rashin haɗuwar mu a lokacin da na so. Wani hali kike a yanzu, waye ya miki jagora akan dukkanin lamuran ki? Wayyo Allah na. Ya faɗa cikin ɗaga murya. Kallo ɗaya za ka yi ma Inno ka san ta faɗa sosai duk da ba nuna damuwarta a fili take ba. Damuwar a cikin ranta take ba ta kuma samun kanta cikin yanayi na rashin jin daɗi ba. Sai da ta ga jama'a na tafiya gidajensu kasantuwar an yi addu'ar kwana 3. Lubna kam har yanzu tana cikin jimami haka ma Afrin. Sai dai shi ta wajensa da sauƙi. Hajiya kuma yanzu tafiyar za ku yi? Inno ta tambayi Momi da ke ta shirya kayansu a jaka. Za mu tafi Inno, amma insha Allah za mu riƙa zuwa akai-akai wannan lokacin. Babu jinkiri irin na baya. Allah ya sa amin. Akwai dai sauran kayan abincin nan da yawa ko? Eh kin san sun ce a maida na wajen mai anguwar nan. Ya kamata tunda ba auren aka yi ba, ba amfanin a ci gaba da yi musu amfani da wani abin su. Duk wasu kaya ma da yake nasu ya kamata a mayar musu, shikenan hakan za a yi. Inno ta amsa a sanyaye. Har waje aka rako su ana yi musu fatan Allah ya kai su lafiya ya tsare hanya. Wai ina Lubunar ta tsaya ne, mun fito da ita fa. Ta kuma komawa ciki, ko so take mu yi dare ne. Kai Muntari je ka ce ta fito mu tafi. Da gudu Muntari ya koma cikin gidan, a tsakar gida ya tarar da ita ta durƙushe sai rabzar kuka take yi. Anti Hajiyar Jinjin ta ce ki fito ku tafi, ki ake jira. Anti ki zo ku tafi ke ake jira, ya sake maimaitawa a karo na biyu. Jajayen idanuwanta da ke ta saukar da ruwan hawaye tamkar indararo ta ɗago ta kalle sa. A hankali ta ce je ka ce su tafi ba za ni ba. Kallon ta yi sannan ya fita a guje, ina take Inno ta tambaye sa. Cewa ta yi wai su tafi ba za ta ba. Kallon juna suka shiga yi kamar yaya mu je ba za ta je ba. Afrin ya tambaya. Haka ta ce, Muntari ya amsa mishi me take yi ya sake tambayar Muntari. Kuka take ta yi tana tsakar gida ma duk suka sauka daga kan mashin ɗin suka yi cikin gidan. Tare da sauran mutanen da suka yi musu rakiya. A nan suka same ta durƙushe sai zabga kuka take yi. Har gabanta Dadi ya ƙaraso ya ɗago ta. Mama na me ke faruwa ne?
Kai ta ɗago ta kalle sa, "Daddy, don Allah ku tafi ku bar ni a nan, ku bar ni in koyi zama da mutane, in koyi sanin daraja da kima ta ɗan adam. Ku tafi ku bar ni in gyara halayyata da ɗabi'ata, ko ni ma zan iya rayuwa cikin mutane. In daina keɓe kaina waje ɗaya a koda yaushe. Na roƙe ku Daddy, kada ku ce a'a, don Allah Momi, Zainab ta yi gaskiya. Ban san komai ba game da zamantakewa cikin mutane, ku amince min don Allah." Ta ƙarasa maganar tana durƙusawa kan gwiwoyinta. Ta haɗa hannayenta waje ɗaya alamar roƙo a gare su. Matsanancin tausayinta ya rufe ilahirin mutanen da ke wajen. Kukan da ya ƙwace ma Inno ne ya sa ta juya da sauri ta nufi ɗakinta. Don ta san da kamar wuya, gurguwa da auren nesa. Zai so zamanta shi ma, kamar yadda ta ce za ta gyara rayuwarta. Shi ma yana fatan rabuwa da tasa mummunar ɗabi'ar saurin fushi da rashin yi ma mutane uzuri. Ɗago ta yi ya rungume ta a jikinsa, ya shiga shafa kanta a hankali. Saitin kunnenta ya kai bakinsa, "Za ki iya zama a nan?" Kai ta ɗaga. "Za ki iya rayuwa a cikin garin nan?" Ta sake ɗaga kai. "Share idanuwanki, ki min alƙawarin kin daina wannan kukan daga yau, ki kuma saki ranki, zan bar ki a nan na wani lokaci." Ɗagowa ta yi ta matsa idanuwanta, hawaye ya gangaro. Ta sanya bayan hannunta ta goge, ta kalli Daddyn tana kuka mai haɗe da dariya a lokaci ɗaya. "Kalla," ya faɗa yana taɓa kumatunta, "ga wani hawayen na fitowa, da alama baki shirya zama ba." Da sauri ta sanya hannayenta biyu ta goge fuskarta tana faɗin, "Na daina Daddy, na daina. Ka ga ma na goge ko?" Murmushi ya kaɗa mata kai, ta rungume sa tana faɗin, "Na gode Daddy, na gode sosai." Kallon Hajiya da Afrin da ke kallon su tun ɗazu suna jira su ji hukuncin da Daddyn zai yanke, da ma sauran jama'ar da ke wajen. Momi da ke ta addu'ar Allah sa ya amince ya bar ta, ya ga ta maraice kamar za ta yi kuka. Domin tana son ɗiyar tata ta zauna ta koyi rayuwar cikin mutane, ta rage saurin fushi da ƙyamar mutane. Gira Alhaji ya ɗaga mata alamar tambaya. Murmushin da ta yi masa ya fahimci ta amince, domin shi ma yana tantamar kada ta yi masa turjiya, don yana so ya bar ta ɗin koda na sati 2 ne. Ta ɗan ɗebe masa Ilu kewar rashin ‘yarsu da suka yi. Kallon Ilu ya ga ɗiyarku mun za mu wuce, kada dare ya yi mana. Wani farin ciki ne ya ziyarci Ilu na irin karamcin da ya yi masa. Amma yaya, kana ganin za ta iya rayuwa a nan kuwa? Babu wasu ababe na more rayuwa da ta saba da su, kada kuma ta takura. Karaf ta cafke, "Zan iya baba." To ai shi kenan, Inno ta samu mai yi mata wanke-wanke da shara. Dariya duk suka yi. Sakin Daddy ta ta je ta shige jikin Momi ta ƙanƙame ta tamkar mai shirin komawa ciki ta ce, "Na gode sosai Momi." Murmushi ta yi mata, "Ba komai, Allah ya yi miki albarka, ki kuma kula da kanki. Ki kare kima da darajar ki ta ƴa mace, kamar yadda nake umartar ki da shi a koda yaushe." "Zan yi Momi, zan yi insha Allah." Afrin da ke tsaye a gefen Momi ne ya dafa bayanta ya ce, "A sake mun Momi haka, kada a ɓalla ta don an yi sabuwar Momi a bar ni in shiga uku." Sake Momin ta ta juyo ta rungume su tana kuka ta ce, "I miss you ɗan uwa." Hawaye ne ya sauko daga idonsa ya ce, "I really miss you my sister." Da gudu Muntari ya isa wajen Inno ya sanar mata, sai ga ta da saurinta ta fito tana goge ido. Zuciyarta fal farin ciki, ta yi musu godiya sosai tare da alƙawarin kula musu da 'yarsu yadda ya kamata idan Allah ya yarda. "Za ku saki juna mu tafi ko kuwa?" Momi ta ce, ganin Lubna da Afrin ba su da niyyar barin juna. Sakin ta yi ya juya. Har ƙofar gida suka raka su aka sauke ma Lubna kayanta, nan aka sake neman yafiyar juna suka hau sai hanyar Jinjin. Sai da suka ɓace maganinsu sannan suka shige gida. To masu saurare, alhamdulillah, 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 Abulla ta mutu jama'a, Abulla ta mutu, kai jama'a. Kai jama'a, ni na taɓa jin su labari ta mutu sai a Abulle. To yanzu amma da alama Lubna za ta maye gurbin Abulle. Sai mu kasance a littafin rayuwar Lubna, ya za ta kasance daga Jinjin zuwa Mai Ludaya? Ko ya rayuwar za ta kasance, ya rayuwar Hamisu a Jinjin shi ma, ya kuma ta Inne Talla a Kurmawa, ina labarin mai anguwa? To duk sai dai mu kasance a rayuwar Lubna domin jin yaya za ta kasance. Abulle dai ta tafi. Ta tafi ta bar mu da kewa. To mun gode, mun gode masu saurare. Kada a manta a ci gaba da danna mana subscribe. Mun gode sosai, Allah saka da kai.